Jerin jaruman Kannywood 10 waɗanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood a wannan shekarar da muke ciki. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa ba san iya adadin jaruman da suka fi kuɗi ba a masana'antar. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji abin al'ajabi a dangane da binciken da muka yi na gano waɗanda suka fi kuɗi a masana'antar. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto akan wannan lamarin. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Wai shin ka san jaruman Kannywood waɗanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood? To idan baka sani ba, ka tsaya ka saurari bidiyon nan har ƙarshe domin za ka ji adadin jaruman da suka fi kuɗi a masana'antar. Kamar yadda a yanzu haka za mu fara da jarumin farko wanda ya fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. Ba kowa ba ne ba illa jarumi Ali Nuhu. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka Ali Nuhu ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, haka zalika tauraro, domin a yanzu haka tauraruwarsa tana matuƙar haskawa. Haka zalika ka san cewa idan ana lissafin jarumai waɗanda suka iya acting, za a saka Ali Nuhu a matsayin farko. Domin idan ba za ka manta ba, tun a shekarun baya shine jarumi a masana'antar Kannywood, kuma yana fafutuka iya ganin cewa ya ba wa masoyansa nishaɗi wajen ganin cewa ya samu ɗaukaka a duniya, kuma a yanzu haka ya zama ɗaukakakke a duniya. Haka zalika za mu iya cewa shine lamba 1 a masu kuɗin masana'antar Kannywood in dai a jarumai ake magana, domin kuwa a yanzu haka ka san cewa ya yi fina-finai babu adadi. Haka zalika jarumin a yanzu haka ba iya fina-finai ya tsaya ba, yana business ɗinsa daban, kamar yadda a yanzu haka ba da iya fim ya dogara ba. Haka zalika idan ba za ka manta ba, idan ma a fim ɗin ne, ya kafa kamfaninsa mai suna FKD, wanda a yanzu haka kamfanin za mu iya cewa yana daga cikin kamfanonuwa waɗanda suke shirya fina-finai wanda ya fi ƙayatar da jama'a. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka shirin Alaƙa yana zuwa daga kamfanin FKD ne, wato kamfanin Ali Nuhu. A yanzu haka Ali Nuhu shine lamba 1 a masu kuɗin masana'antar Kannywood a maza. Jarumi na biyu ba kowa bane ba illa Adam A. Zango. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin fitattun jaruman masana'antar Kannywood, domin a yanzu haka idan an cire Ali Nuhu shi za a saka, kamar yadda wasu da yawa ma sun bayyana cewa Adam A. Zango ya fi Ali Nuhu ɗaukaka, haka zalika ya fi shi tarin masoya. Idan ba za ka manta ba, Adam A. Zango ba a iya harkar fina-finai ya tsaya ba, yana da wani kamfani mai suna White House Family, inda a yanzu haka ka san cewa kamfanin yana shirya fina-finai. Haka zalika kuma shi ma Adam A. Zangon yana yin waƙoƙi, domin ba iya fina-finai ya tsaya ba. Kamar yadda a yanzu haka Adam A. Zango shine na biyu a kaf mazan masana'antar Kannywood in dai kuɗi ne, idan aka cire Sarki Ali Nuhu. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa ko a acting in dai an cire Ali Nuhu, Adam A. Zango shine yake goya mai baya, kamar yadda a yanzu haka kowa ya san hakan. A yanzu haka shi ma Adam A. Zango yana da tarin kuɗaɗe wanda a yanzu haka ba a san adadinsu ba, amma shi ne na biyu a cikin mazan Kannywood waɗanda suka fi kuɗi idan an cire Sarki Ali Nuhu. Kamar yadda a yanzu haka shi ma business ɗinsa ba a iya harkar fim ya tsaya ba, yana business daban waɗanda kuɗi suke shigo mai. Jarumi na uku ba kowa bane ba illa Sani Danja. Kamar yadda yanzu haka shi ma Sani Danja, mai sauraro ka san cewa fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood. Haka zalika tauraruwarsa tana matuƙar haskawa. Idan ba za ka manta ba ma, a shekarun baya ya daina fitowa a fina-finai sai ya koma harkar siyasa.
Kamar yadda kuma harkar siyasar ta karɓe shi, ya samu maƙudan kuɗaɗe a lokacin Goodluck, inda a yanzu haka ka san cewa shi ma ba a iya harkar fim ya tsaya ba, yana waƙoƙi. Kamar yadda a yanzu haka idan ka saka shi a cikin sahun masu kuɗin masana'antar Kannywood, to za ka saka shi a na uku, domin a yanzu haka daga Adam A. Zango, Ali Nuhu sai shi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa Sani Danja shi ma yana da tarin kuɗaɗe. Haka zalika idan ba za ka manta ba, ka san cewa shi ma Sani Danja tsohon jarumi ne a masana'antar, domin kuwa ba tun yanzu ya fara fitowa a actor ba. Haka zalika kuma ka san cewa ya ɗauki shekaru yana yin fina-finai, kuma tauraruwarsa ta haska, domin kuwa ya fito a cikin fina-finai da dama wanda a yanzu haka ba za mu iya lissafa muku su ba, domin tun a zamanin da an yi gwagwarmaya da jarumin wajen ganin cewa Kannywood ta samu ɗaukaka a duniya da kuma ganin cewa harkar fim ta taso, kuma shi ma ya ba wa masana'antar gudunmawa. A yanzu haka shi ne na uku a masu kuɗin masana'antar Kannywood. Jarumi na huɗu ba kowa ba ne ba illa Sadiq Sani Sadiq. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka shi ma Sadiq Sani Sadiq yana iya ganin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya burge masoyinsa wajen yin acting mai kyau. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa wasu da yawa ma sun bayyana cewa in dai an cire Adam A. Zango da Ali Nuhu, na uku wanda za a saka wanda ya fi iya acting ba kowa ba ne ba illa Sadiq Sani Sadiq. Kamar yadda yanzu haka shi ma ya samu lambar yabo a gurin masoyansa da ma maƙiyansa sun gane cewa ya iya acting. A yanzu haka an lissafa shi a matsayin na huɗu a masu kuɗin masana'antar Kannywood a maza. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa shi ma tsohon jarumi ne a masana'antar, domin ya daɗe yana fafutuka, ba yanzu ya shigo masana'antar ba, ya ɗauki shekaru da yawa yana acting. Haka zalika kuma ya ɗauki shekaru da yawa yana fafutuka a masana'antar. Sai a yanzu haka Allah ya ba shi dama ya ɗaukaka, domin a yanzu haka babu inda ba a san Sadiq Sani Sadiq ba. Haka zalika kuma a yanzu haka kun san cewa yana da tarin kuɗaɗe. Haka zalika kuma a yanzu haka yana da tarin masoya a duniya. A yanzu haka shi ne na huɗu a masu kuɗin masana'antar Kannywood a maza, domin ka san cewa jarumin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya yi acting mai kyau. Hakan ne ya sa ya samu ɗaukaka a duniya da kuma ɗaukaka a gurin mutane. Jarumi na biyar ba kowa ba ne ba illa Yakubu Muhammad. Kamar daga sani mai sauraro, shi ma Yakubu Muhammad jarumi ne, haka zalika kuma mawaƙi, domin a yanzu haka shi ma yana yin waƙoƙi a masana'antar, domin a waƙoƙin da na masana'antar Kannywood Yakubu Muhammad ya taka rawar gani wajen ganin cewa ya burge masoyansa wajen kawo waƙoƙin da za su nishaɗantar da mutane, domin a waƙoƙin da duka Yakubu Muhammad mafi akasari shi ne ya yi. A yanzu haka mai sauraro, ka ji jerin fitattun jaruman Kannywood guda biyar waɗanda suke top wajen kuɗi a masana'antar. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin za mu ci gaba da kawo muku jaruman Kannywood waɗanda suka fi kuɗi a masana'antar. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.